Ka san Allah, ka bada jakan nan ka bani.
Na rantse sarkin da ya halicci Ramarudu, in kiya ƙara taɓa jakan nan sai na zuban miki da haƙora. An gaya miki ɗan akuyan gwangwani ne ni.
Bakin haƙoran na za ka zubar.
To gurbin ido ido ne dan kina auren babana ke ce. Ke ki dakata miki.
To Wai tsaya, me ya haɗa ka da jakan mata? Wannan wani irin rayuwa ce haka?
Ko shi ya shiga cikin rayuwata, wallahi ta kan babban ɗansa zan fara kashewa.
Dan
Kai, kai, me kake cewa? Kamar hankalinka.
Ni za ki yaudara ko ki ce za mu yi wasan Hausa?
Jinan, ni kake gaya wannan maganar cewa za ka yanka ɗana?
Gashi ya ji da kunnen sa, sharri za a yi maka.
Wallahi baba, series ta rubuta mana za mu.
Da Allah saurara. Yanzu duk irin abun da ne maka, na riƙe ka tun kana ƙarami, in ci kashin ka, in ci fitsarin ka, ta ɗawainiya da kai haka, kai kamar haka, amma ka rasa da abun da zaka saka min sai da yanka min ɗa. To wallahi ba zan yi da wannan rashin mutuncin naka ba.
Yo ga zahiri, duba jakar a
Abin naka har ya wuce kan kowa ya zo kaina.
Ga jakar a hannun shi ya ki bayarwa.
Ni za ki ƙulla wa jakar tsaba.
Ba ta jakarta. Ba ta jakarta. Kuma abin da nake so in gaya maka a yau ba sai gobe ba. Ka ce ka bar min gida.
Akwai memorin mu a cikin jakar.
Ka fita ka bar min gidana na ce. Kamar me yake sha haka? Kai.
Ni yaya ya fa ya watso min haƙora na fa su fito waje.
Inna lillahi. To ke ma banda abinki, ina ke ina shiga harkarsa. Wai me ya faru?
Yo baka ga jakar a hannunsa ba? Ya shiga ɗaki ya ɗauko jaka, nayi nayi ya bada jaka, ya ƙi ya bayar da jaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah ka shirya yaron nan. Mu je.
To ai ni ban ji daɗi ba ma da ka kore shi. Ya za a yi wannan saurayi haka? Kamata yi a ci gaba da masa addu'a, bai kamata a kore shi ba.
Ba ka in bar shi sai ya yanka yaron, mu ma duk ya yanka mu kenan. Ko gaba ɗaya ya ƙarar da ahalin gidan.
Ba zai yi ba, ba zai yi inda ya fita a zuciyar nan ya je i shawo wani abin ya zo ya aikata.